Jama'a masu kallon mu, barkamu da sake kasancewa tare da ku a ɓangaren namu na fashin baki, inda wannan makon za mu tattauna akan yadda matsalar tsaro ta shafi harkar noma da kuma samar da wadataccen abinci. Ganin yadda 'yan bindiga a wasu jihohi daban-daban ke ci gaba da kai hare-hare, suna hana harkar noma, suna hana kasuwanci da sauransu. A sakamakon haka ne sa na gayyaci Alhaji Rabi'u Tukur Hassan, masani akan tattalin arziki, sannan kuma babban darakta a kamfanin Mesmed, domin mu tattauna akan wannan abun. Alhaji Rabi'u, barka da zuwa. Alhaji Rabi'u, wannan matsalar tsaron inda muke ganin 'yan bindiga, kamar na faɗa, suke shiga garuruwa, ƙauyuka, suna kashe-kashe, suna hana harkar noma, masu garkuwa da mutane, ana zuwa har gonan mutum a ɗauke shi, ana kashe mutane ko ina. Shin kana ganin, da tambayar zama, ta yaya ta shafi harkar noma?
To, jama'a, assalamu alaikum. Harkar noma harka ce ita ma da take mafi muhimmanci ga kowace ƙasa ko kuma kowace al'umma. A cikin buƙatu na bil'adama, I think abinci shi ne fi kowanne muhimmanci. Saboda haka a cikin ƙasashen duniya, ƙasashen da Allah ya ba su damar su ci da kansu, ba da dama, ma'ana ya ba su ƙasa, ya ba su albarkar da za su iya noma abin da za su ci da kansu a duniya, su ne ƙasashen da suka fi kowa ci gaba. And saboda haka ya zama su ne suka fi kowa ci gaba ta kowace fuska ta al'amuran duniya, saboda sai wannan ya samu sannan wasu abubuwa za su biyo baya. Mafi yawan lokaci duk wani tashin hankali da za ka ji tsakanin ma ƙasashen duniya, idan ka bi labarin za ka ga ya zo ya ta'allaka ne da ainihin iya samarwa da kai 'yancin iya samarwa da kai abinci ko ruwa da makamantansu. Manya-manyan yaƙe-yaƙe da aka yi a duniya, in ka bi labarin can ƙasa, za ka ga ba wai wani abu ba ne. In ka ga ana yaƙi a kan ƙasa, ana yaƙi ne saboda ƙasa ta zamanto tana da wadataccen wajen da za ta iya samu kanta daga cikin albarkatu da Allah ya sayo bil'adama, ko noma ko ma'adinai. So muhimmancin noma ga ƙasa irin Najeriya, ba na tsammanin akwai abin da ya fi shi muhimmanci a cikin gimshiƙai na tattalin arzikin Najeriya. Ana da mutum miliyan 200. Allah ya baka ƙasa, ko ina aka huda za a shuka, za kuma a samu ruwa a kwance a ƙarƙashin ƙasa, koguna da kuma wanda Allah ke aiko mana ta sama. Duk abin da ake nema ƙasa ta iya sama wa kanta, Allah ya yassare mana. Amma kuma Allah ya kawo mu wani yanayi da wato da yake ba mu iya samar da wadataccen abinci ba saboda matsaltsalu na shugabanci da Allah bai bamu ba. Shugabanci, misali, in ka bi tarihin ƙasa zuwa an daɗe ana dai lallaɓawa, duk wanda Allah kawo a lallaɓa shi ma abu ne. So ma'ana ita ce ana cikin wannan da hakan da rashin samun dama ɗin, kuma sai kuma ga wata matsala babba wadda idan ba da gaske aka yi ba, to illar da za ta yi wa ƙasa ta fuskar tattalin arziki da sauransu sai ya fi illar da wannan sabuwar cutar da mutane ke ta sa takunkumi a fuskarsa, wato COVID-19. Dalili shine COVID-19 ba za ta hana mutane zuwa su yi noma ba, amma idan akwai ɗan bindiga ɗaya, biyu zuwa uku da zai rinka bi yana kashe mutane, ana ji ana gani, waɗanda Allah ya ɗora musu wannan nauyi, wanda na san sun san kansu, suna ji suna gani, sun kasa ko kuma sun gaza samar da yanayin da za a samu a zauna lafiya, mutane su iya yin ɗan abin da Allah ya sare musu na samun hanyoyin cin abinci da kuma walwala ta yau da gobe.
Matsala ce babba wadda in aka bata sai ta fi ta'adin da wannan COVID-19 ya samar, musamman idan ka dubi Najeriya gaba ɗaya, kan na zo kan arewa, kaso 60 da 'yan kai bisa ɗari na nauyin tattalin arzikinta duk fannin noma shi ke ba da wannan contribution. Har yanzu ɓangaren noma shi ne ya fi ba da gudunmawa a ƙarfin tattalin arzikin Najeriya har yanzu. An dai fi jin mai da shauransu saboda shi kuma ɓangaren samar da kuɗin ƙasashen waje. So a taƙaice, daga cikin iftila'in da ya faɗo wa ƙasa banda COVID-19 akwai kuma wannan rashin tsaron shi ma ya samu, wanda dole idan gwamnati tana so ƙoƙarin da take akan COVID-19 ina cimma nasara bayan an gama, ya kasance to ƙarfin da take baiwa COVID-19 ɗin shi ma ta bayar wajen yadda za a samar da zaman lafiya a arewa, arewa ta gabas, saboda 'yan boko da 'yan Boko Haram yawa, 'yan Boko Haram da kuma 'yan bindiga daɗi da suka samu dama suke abin da suka ga dama.
To me kake ganin illar wannan har-haren 'yan bindiga ga sha'anin samar da wadataccen abinci?
Now, kamar yadda na faɗa a gabatarwa ta, illar ita ce yayin da aka samu rashin tsaro, kaga kenan manomi ba zai iya fita hankalinsa kwance ya je ya noma abin da ya kamata ya yi ba. Idan manomi bai noma abin da ya kamata ya noma ba saboda tsoron kada ya fita a yi garkuwa da shi ko kada a harbe shi, kaga kana maganar yanzu a arewa maso yamma, kana maganar idan ka ɗauki yawan al'umma da Allah bai wannan ƙasa, wanda a duk mutum biyar a Najeriya guda uku daga nan shashin, guda uku in ka haɗa kana maganar mutum kusan miliyan 30 waɗanda directly sana'arsu ta ta'allaka da noma.
Sosai.
To idan waɗannan miliyan 30 aka ce yau ba za su samu damar da za su yi wannan noman ba yadda ya kamata, rashin tsaro ya sa ba za a kai musu abubuwan da suke buƙata domin yin noma ba, daga taki, magungunan feshi da waye da waye da iri mai kyau. Ya kasance dukkan wani abu na da gwamnati ya kamata ta baya take taimakawa ta samar, su ma ba su samu yadda suke so ba, ko kuma in sun samu, wahalan tsoro da rashin tsaro ya sa sun daɗa tsada. To kana maganar mutane masu ɗimbin yawa za su rasa irin, wato ma'ana kuɗin shiga da idan suka rasa shi rayuwarsu za ta tagayyara da su da 'ya'yansu da kuma tattalin arzikin inda suke. Domin idan manomi ya samu matsala, ɓangaren sufuri shi ma sai ya samu matsala, saboda waɗanda ke sana'arsu ta ta'allaka da abin da manomi ke buƙata na ko ya je ya siyo ko kuma a je a saya wajensa. Kaga masu sufuri. So wato wani abu ne kamar wata sarƙar da in ta taɓa nan sai ta taɓa can, sai ta taɓa can, sai ta taɓa can. Taɓa rashin zaman lafiya a arewacin Najeriya, musamman wanda aka samu a arewacin Najeriya ta yamma, zai taɓa tattalin arzikin mutane, sannan kuma zai taɓa tattalin arzikin Najeriya gaba ɗaya.
Yawa, maganar da kai magana, abin da kai magana yanzu, kana ganin cewa wannan har-harin da ake kawowa, especially ƙauyuka irin su Katsina, wai Safana da su Matazu da sauransu, kana ganin yana ƙara haddasa talaucin da ke faruwa a ƙasar nan?
Sosai kuwa, sosai kuwa, sosai kuwa.
Me yasa?
Yana daɗa haddasa talauci saboda me? Dukkan wata sana'a da ta ta'allaka da noma sai abin ya shafe ta. Kamar yadda na gaya ma, akwai wanda shi ba noman yake ba, maybe maganin ƙwari yake sayarwa.
Ƙwari yake sayarwa.
Akwai wanda magungunan feshi suke sayarwa, akwai wanda abinci suke sayarwa, akwai wanda motocin da ke sufuri da kaiwa da komowa na kayan abincin ko ɗaukan manomi daga wannan kasuwa zuwa wancan kasuwa, shi ma abin da yake. So wato shi sha'anin tattalin arziki kamar murahu ne da in ka ture ɗaya tukunya ba za ta zauna ba. To sai kasance harkar noman nan.
Mutanen wannan shashi da muke magana na arewa maso yammacin Najeriya, ga yawan al'umma, ga yawan manoma, domin duk Najeriya ba inda za ka samu tarin manoma ka kira miliyan 1, 2, 3, ka ji kana miliyan kaza irin nan. Sannan abincin da ake samarwa a Najeriya kanta gaba ɗaya, kamar kaso 60 zuwa sama na tsaba, duk daga nan ake samu. Ko shinkafa nan da muke magana ake yanzu ake dan samu ake noma ta, daga nan take fitowa. Saboda haka dukkan wani yanayin abinci wanda yake tsaba, in ka taba in nan shashin ba a samu an yi noma yadda ya kamata ba, to shekara mai zuwa za ka ga tsadar da kaya za shi. So kaga duk sai ya taɓa kowa a Najeriya ba
A yanzu haka in ka shiga kasuwanni za ka ga farashin kayayyaki ya yi tashin gwauron zabo, musamman ma kayayyakin abinci. Masana sun yi ittifaƙi, sun yi bincike, suka ce yawancin abin da yake kawo tashin farashin kayayyakin nan saboda hare-hare da rashin tsaro da ƙasar nan take ciki. Shin ya lamarin yake?
Eh, akwai wannan, amma wato mafi yawan lokaci yayin da damuna ta zo tsakiya, daga farkon damuna farashin kayayyakin abinci, ƙarshe gab da ƙarshen rani zuwa damuna, farashin kayayyakin abinci da sha abubuwan noma sukan tashi. Amma abin da ya faru a wannan yayin, a wannan zamanin, shine sun yi tashin da idan ka kira shekara 1, 2, 3 zuwa baya ba su yi ba. Saboda haka wannan tashin da suka yi wanda ya ɗora a kan abin da aka saba, wannan directly ya ta'allaka da tunanin cewa fa ba dole ba ne fa bana a samu abin da ake so. Saboda haka sai ka ɗora wannan tashi da yake na lokaci-lokaci, saboda mafi yawan mutane suna kayayyakin gona an gama sayarwa, sun yi ƙaranci, saboda haka farashi yakan tashi. To wannan tashin bana sai aka samu kamar ninki biyu. Kuma wannan ɗaya ninkin da aka samu ƙari yana nuna cewa lallai lallai ya ta'allaka da matsalar rashin samun zaman lafiya da aka samu ko kuma da ya ta'azzara a wannan shashi na ƙasar nan.
To wane tsare-tsare ya kamata a ce gwamnati ta fito da su domin kawo ma wannan ɓangarori, musamman jihohi irin su Sokoto, Katsina, Zamfara, Kaduna da ma sauransu, domin kawo masu ɗaukin gaggawa domin daƙile matsalar tsaro?
Na'am. Waɗannan tsare-tsare da ya kamata a yi, wato matsalar tsaro matsala ce wadda kowa yana da haƙƙi a ciki. Gwamnatin tarayya, gwamnatin jiha, ƙananan hukumomi, mutanen gari da sauransu. Amma wanda haƙƙin kare rayukan mutane da mutuncinsu yake wuyansa direct shine shugabancin ƙasa. Ko ma waye mai uniform wanda Allah ya bashi haƙƙin ya ɗau bindiga ko ya ɗau wani abu ya je, haƙƙi dai wanda Allah zai fara tambaya mafi yawa a wannan al'amari shine wanda Allah ya bashi shugabancin ƙasa. Now, gwamnatin tarayya ita take da soja, ita take da 'yan sanda, ita take da civil defense, ita take da state security service, ita take da custom, ita take da NIA, dukkan wata hukuma ta samar da tsaro a ƙasa a hannun gwamnatin tarayya. Saboda haka nauyin haƙƙi yana da ɓangaren gwamnatin tarayya. To kuma babban abin da zai ba mu mamaki shine inda ka ji ana wannan rikitar ya za a tsare Najeriya, kar mu manta a wani shi idan da muka yi baya, kar manta mun tattauna akan ya an rufe boda ne saboda wai an shigo da wata mota ta Kwara. Wai saboda a samar da tsaro a arewa aka je aka shigo da wata tsohuwar mota aka ajiye ta a boda a Kwara, aka ɗaɗɗau hoto aka yaɗa wa mutane, aka ce ai ya kamata a rufe boda arewa saboda ga mota za a shigo da makamai. Daga sanda aka yi wannan rufe bodar, kullum harkar tsaro baya yake, baya yake, baya yake. Kada mu manta, kafin wannan rufe bodar matsalar tsaro ba ta kai yadda ta kai ba ne.
Saboda haka idan mutane, al'umma za su yi lissafi, za su ga dama na ce a wancan shirin, wannan bodar da aka kawo wata mota, na ce shiri ne. Mu tsofaffin ma'aikatan gwamnati mun san yadda ake gwamnati take aiki. Saboda haka aka zo aka shirya aka rufe boda. To, ɗaya daga cikin abubuwan da suka daɗa ta'azzara harkar rashin tsaro shine wannan rufe bodar. Saboda tattalin arzikin al'ummatai da suke kan iyakan Najeriya yana da alaƙa da tattalin arzikin al'ummatai da suke ƙasashenmu maƙota. Saboda haka da aka karya wannan tattalin arzikin saboda rufe boda da aka yi wai don a samar da tsaro, sai na taɓarɓara al'amarin. Kuma ko a wancan shirin na faɗa, akwai matsaltsalu da za su taso sakamakon wannan abu da aka yi. Kuma yanzu ga su muke gani. An kai ga matasa da suke ɗan ma'amala, ɗan harkokinsa a nan yanzu, su ne suke tunkarar hukumomin customs, saboda ma'ana rayuwarsu ce su suke gani aka ruguza ta. Saboda haka idan matashi kuma ya shiga irin wannan hali, kaga an shiga wani illa masha Allah. So maganar ita ce rashin tsaro yana da illa kawai ba ga wannan shashin ba, har ga Najeriya gaba ɗaya. Domin me? Najeriya ƙasa ce da ya kamata aƙalla idan a ce misali ana zaune lafiya, ana fa zaune lafiya, ya kamata a ce Najeriya tana da reserve na abincin da zai iya ci da aƙalla mutane kashi 1/5 na total population ɗin ƙasar nan a stores. Gwamnatocin baya sun gina store store ɗin suna nan, wasu an sayar da su, wasu suna nan, wanda duk shekara gwamnati za ta sai hatsi a aji. Idan shekarar ta gabato, da zarar farashi ya fara tashi, a ɗan saki saboda a ɗan sama wa al'umma abin nan, a sayar da rabi. Haka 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 haka. Amma a yanzu maganar da nake gaya maka, ban san menene a aje ba, dan babu.
Kwanaki ministan noma da raya karkara Sabo Nanono ya yi magana akan abin da kai magana yanzu, yake cewa gwamnati za ta fito da tsare-tsare da za a samar da wadataccen abinci, a samu wannan store store din da kuma silos da za a dinga ɓoye abinci. Shin a ganin ka, a matsayin ka na masani akan tattalin arziki, wani irin tsare-tsare ya kamata a ce gwamnati ta fito da su domin samar da wadataccen abinci? Kaga an kulle boda, an kulle iyakokin Najeriya, ga matsalar tsaron da muke ciki, an yi ittifaƙin cewa talaucin da za a shiga nan da 'yan watanni zuwa shekara guda zai tsananta. Shin me ka ga ya kamata a yi domin shawo kan wannan matsala?
Mataki na ɗaya shine sai fa an samar da hatsin da gwamnati za ta saya, za ma ta saya ta, because sayan da gwamnati za ta yi shi kansa yana taɓa farashi. Saboda haka sayan da gwamnati take a ƙasashen da suka ci gaba ba saya ne irin wanda za a yi ba a yanzu da kai da za ka ci ka shigo kasuwa kana nema, gwamnati da za ta ajiye ta zo tana kasuwa, farashi ɗagawa zai. A ƙasashen da suka ci gaba ba sa saya, ma'ana dama dai akwai a aji, sai an idan abin da aka ajiye duk shekara sai a ɗebi wani daga ciki a sayar a sake saya, a ɗebi rabi a sayar a sake saya. Tsarin da ake kenan ƙasashen duniya suke. Amma mu nan Najeriya da yake ga halin da muke ciki, wannan tsarin da aka sani can baya babu shi yanzu, don hatsin ma dai babu. Mataki na ɗaya kenan. Mataki na biyu, in har gwamnati za ta saya, to fa tana sayan surplus ne, abinda manoma suka noma sai a yi lissafi, tun da duk ƙididdigan nan akwai su. Abinda ake manoma suka noma ga shi, ga farashi yana tafiya yana tafiya, sai ya zo daidai yanayin da an san abinda ƙasa take buƙata na shekara ya samu. Daga nan gwamnati take fara saya, ma'ana tana sayan rara ne na daga abin da manoma suka noma da kuma rara abin da mutanen ƙasa ba za su buƙata ba. Ba kawai gwamnati ta shiga kasuwa ita ma tana saya, mutanen da za su ci suna saya ba, a tsarin yadda yake kenan. To amma a yanzu yadda ake tafi, wallahu alamu, ban san sabon tsarin da za a zo da shi ba. Yanzu muna shekara ta nawa kenan? Mun shiga shekara ta 2020.
2020.
Sannan wani abin da zai baka mamaki shine ko da yau duk shugaba da ka samu aka zaɓe shi a shugabanci, mafi yawa in yi shekara 8, damuna 6 yake samu. To wataƙila a cikin damuna shidan nan biyu za su tafi akan kamar yadda minista yake cewa muna nan muna tsare-tsare. Duk wani tsari da ka sani akwai shi a ƙasa. Abin da babu shine wanda zai ɗauko tsarin Ya ƙaddamar da shi kuma ya tabbatar an cimma buƙatar da ake so. Duk wani tsari da ka sani akwai shi. Now yanzu kana shugaban ƙasa, ka samu damuna 6 a cikin shekara 8. A cikin damuna shidan nan, watakila damuna guda biyu kana tsari, ƙoƙarin shiri ne da tsari da wai kan ka ce me damuna huɗu ta rage maka. Wane irin tsari za ka yi ka canja tsarin harkar noma a Najeriya? Musamman shugabanci da mafiya yawan 'yan siyasa, za ga ɗan siyasa kawai shi da ya ci zaɓe ne ya shigo. In ka tambaya wani tsari ya zo da shi, za ga kusan babu mafi yawa.
Sosai. Me ya kamata a ce gwamnati ta yi domin kare manoma daga matsalar nan ta tsaro, musamman ma 'yan bindiga da masu garkuwa da mutane, a ƙarshe cikin minti 1?
Cikin minti 1, matakin farko, wannan rufe boda da aka yi ya nuna ba a cimma nasara ba. In fact, an daɗa ta'azzara al'amura. Na ɗaya kenan. A buɗe boda, kwastam kwastam da muke ganin su a gari suna ta yawo da jiniya da uniform mai kyau, a je su tara boda su yi aikinsu. Gwamnati tana kashe kuɗi. Soja da suke zaune a bariki suna sa kaya ana parade, ba ka ganin sojoji sai in za a raka wani shugaba zai je unguwa, a tura su su je su yi aikinsu. 'Yan sanda su je su yi aikinsu, SS su je su yi aikinsu, civil defense su je su yi aikinsu. Ba yadda za a ce 'yan bindigan nan gaba ɗaya, wallahi in ka tattara su ba su kai 10,000 ba. A Najeriya gwamnati tana ajiye da tsakanin soja, air force, navy, police, civil defense, SS, kana da mutum miliyan 1. Duk kowa yana ofis da safe, a je ofis a dawo. Can kuma ana can ana kashe mutane, ana kashe mutumin da bai ji ba bai gani ba. Kuma tun da ake kashe-kashen nan ba za ka ji an ce an ga wanda ya kisan maga daga inda ya fito. Ai boda suke tsallakawa. To me ma'anar rufe bodar da aka ce an yi?
Gaskiya. To
Boda suke tsallakawa su shigo su yi abin da za su yi su koma. In fact, ba ma boda ba, cikin dazuzzuka ne da an sani. Ko kullum ana ta gaya wa al'umma, a'a, gwamnati an yi meeting can, a tashi a ci biskit, a tashi a yaɗa labarai.
Alhaji Rabi'u.
Ce an kashe 'yan bindiga, a kawo hotunan iska a nuna mutane.
Lokaci ya yi halinsa.
Masha Allah.
Mun gode ƙwarai da wannan fashin baki da aka yi mana.